'Yan jihar Zamfara da masu sharhi suna ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tun bayan da kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta ayyana zaɓen jihar Zamfara a matsayin wanda bai kammala ba. A hukuncin da ɗaukacin alƙalanta uku ƙarƙashin mai shari'a Sylvie Nwaka suka amince da shi, kotun ta soke halascin zaɓen gwamna Dauda Lawal Dare na ranar 18 ga watan Maris ɗin shekara ta 2023. Kotun da yammacin ranar Alhamis a Abuja ta kuma bayar da umarnin sake gudanar da zaɓe a ƙananan hukumomi Zamfara guda uku da suka hada da Muradin, Birnin Magaji da kuma Bukkuyum. Ta ce kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta jihar Zamfara ba ta yi la'akari da hujjoji da masu ƙara suka gabatar ba, wato jam'iyyar APC. Ko yaya 'yan jam'iyyar suka ga wannan hukunci? Ga ra'ayin Dr. Suleiman Shinkafi.
To, na farko, wannan hukunci da kotun ɗaukaka ƙara ta yi ya yi ma duka 'yan Najeriya waɗanda suke jam'iyyar APC, 'yan Zamfara waɗanda suke jam'iyyar APC, kai har da waɗanda ba jam'iyyar APC suke ba, har waɗanda suke jam'iyyar PDP ya yi musu daɗi, domin hukunci ne wanda aka yi aka tsara daidai da lokaci. Ma'ana, hukunci ne wanda aka yi aka tabbatar da gaskiya abin da ya faru, don mu muka san abin da ya faru wajen zaɓe, mu muka san yadda aka yi aka ƙwace zaɓen nan da ƙarfi da yaji. Kuma yau Allah ya tabbatar da gaskiyar abin da ya kamata, kuma sai mu yi godiya ga Allah Subhanahu Wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci da gaskiya ta yi halinta. Sannan kuma muna godiya ga su masu shari'a da suka tsaya suka yi dogon nazari na soke wannan hukunci na ƙaramar kotu ta tribunal zuwa cewa za a yi shi bai kammala ba. Wannan ina tabbatar maka da insha Allahu Zamfarawa suna gab da samun abin da suka zaɓa a dama, don dama jam'iyyar PDP bata ci zaɓe ba. Kuma wannan hukunci ya nuna 'yan manuniya cewa duk wanda ya yi abun da bai dace ba, ya ƙwace a mandate na jama'a, to in Allah ya so ko ba daɗe Allah zai fallasa shi kuma zai tona mishi asiri. Muna murna da wannan hukunci, kuma muna fata insha Allahu ta'ala wannan zaɓe da za a yi, jam'iyyar APC ita ce jam'iyya da take a Zamfara State, kuma ita za ta ci zaɓe in Allah yadda.
Kotun ta kuma yi watsi da sakamakon da jam'iyyar APC da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC suka bayar na ƙaramar hukumar Maradun. Don haka ta umarci hukumar zaɓe wato INEC da ta gudanar da sabon zaɓe a ƙananan hukumomi uku inda ba a gudanar da zaɓe ba a baya ko kuma ba a ƙidaya sakamakon wasu tashoshin zaɓen ba. Sai dai ɓangaren jam'iyyar PDP sun ce sam ba su kare ba. Salisu 'Yar Matankari shine sakataren ƙaramar hukumar Anka.
Ko alama, kamar yadda ka ji na gaya ma. Sannan mu al'ummar jihar Zamfara mu mun gamsu da hukuncin da kotu ta yi, kuma mun yadda da abin da ta yi. Ille abin da a fatan mu za idan muka ɗauka ƙara zuwa kotu ta gaba, ta yi la'akari da irin halin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki ko da suka shiga kamin yanzu, domin ta yi masu adalci. Sannan ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da su kwantar da hankalinsu. Wannan hukunci ba wani hukunci ba ne wanda zai iya tada hankali ga al'ummar jihar Zamfara har ya jawo wani kace-kace. Alhaji, mu jihar Zamfara ba mu da wani haufi bi iznillahi. Da an yi zaɓe, duk sanda an kashe da zaɓe, Dr. Dauda Lawal Dare zai ci zaɓe bi iznillahi.
Barista Mai Nasara Kogo lauya ne mai zaman kansa da ke sharshi kan lamuran shari'a a Najeriya.
To, al'amuran kotuna a Najeriya wato kamar wani madubi ne mai kusurwa huɗu. Ya danganta ga ta wace kusurwa ka kalli shi hukuncin kotu a Najeriya. Akwai zarge-zarge ƙwarai da gaske, ba a taɓa samun zarge-zarge da suka yi yawan wannan lokacin ba na karkace ma ainihi gaskiya da adalci a yanda ake ba da hukunci. To amma kuma ba za ka ga laifin su alƙalai gaba ɗaya ba. Da yawa laifuffuka suna da madogararsu daban-daban. Akwai wani ɓangaren laifin wanda yake ya shafi nagartar lauyoyi ne. Lauya zai zo maimakon ya tunkari gundarin shari'a, sai ya juya yana ƙyale-ƙyalen abubuwa, abun da ake kira technicalities. Da yawa kuma shari'o'in da ake ci yanzu ana yin nasarar shari'o'in ne saboda waɗannan technicalities maimakon gundarin shari'a. Kuma ƙwarewa ta lauya ta ya iya wannan ƙyale-ƙyale na iya taimakawa ya yi nasara a shari'a ko da ba shi yake da gaskiya ba a gundarin doka ko gundarin shari'a da ake yi. Sannan bayan nan, rauni wanda yake na shaidu da za a iya badawa yana iya kada mutum a shari'a. Bayan rauni na shaidu.
Rashin ƙwararan hujjoji yana iya ba da abin nan, saboda sashe na 36 na tsarin mulkin Najeriya mu ya yi magana cewa kowa yana da 'yancin da zai je kotu domin a bi mashi bahasi a abin da yake yana ganin an danne mashi. To amma sashen ne ya ce komin girman yadda ake ganin laifi, komin yadda kake ganin shi balo-balo gashi laifi ne. Ko da ya kai girman dutsen Zagami da dutsen Kwatarkwashi da dutsen Zuma Rock da dutsen Olumo Rock, to a sunan zargi yake, kuma sai an iya tabbatar da shi fiye da misƙala zarratin wasu wasi na shi alƙali, wato proof beyond reasonable doubt kenan a yaren 'yan boko. To kaga a irin wannan abu ne wanda yake da wuya, wanda idan ra'ayin alƙali ya karkata, wala Allah da wata alaƙa tsakanin shi da waɗanda ke da shari'a, ko kuma ya karkata ga neman wani romo na duniya ko tsoron gwamnati ko kuma biyayya ga hukuma, to duka waɗannan suna iya karkata alƙilar shi ta ba da hukunci yadda ya kamata. Haka kuma lauyoyi su kansu idan suka ƙi bin ƙa'idojin da ya kamata a kotu, to ana iya amfani da ƙyale-ƙyale a iya kwashe musu ƙafa su faɗi. Haka kuma su kansu jam'iyyun siyasa idan ya kasance sun yi kurakurai tun farko, sashe na 221 zuwa 227 na tsarin mulkin Najeriya ya ce jam'iyyu su ne suke yin takara, su ne iyayen takara. Saboda haka ake sanya tambarinsu a ƙuri'a kuma mutum ya dangwala shi kamar fasinja ne na mota ɗan takara. To idan jam'iyya ba ta yi abin da ya kamata ba wajen fito da shi a matsayin ɗan takara, to tun a nan ko da ya yi nasara za a iya samun naƙasu a nan. Idan kuma aka zo aka yi zaɓe, wajen zaɓen nan aka samu kurakurai, ita kuma hukumar zaɓe ta naɗa hannunta ta ƙi yin gyaran da ya kamata, to idan an zo kotu za a iya soke waɗannan irin wuraren da yake an samu waɗannan. Wannan shine abin da ya faru a wannan zaɓe na jihar Zamfara wanda aka ce za a sake shi a ƙananan hukumomin Maradun da Birnin Magaji da Bukkuyum. Akwai kurakurai da aka tafka wanda kuma hukumar zaɓe ita ce ta mara rariya wadda ya kamata ta tace duk wani zaɓe wanda yake an yi shi akwai kurakurai, to ta ba da umarni tun farko cewa a sake yin shi, ko kuma ta ba da umarni a soke shi, ko kuma duk abin da doka ta tanadi. To amma idan aka samu akasin haka, hukumar zaɓe ta rufe ido ta je ta faɗi sakamako, to idan wanda bai yarda da wannan ba ya ƙalubalanta a kotu, to da yawa sai ka ga yayi nasara a kan irin wannan. To saboda haka shine nake magana cewa shi hukunci irin wannan, kotu idan ta riga ta fito ta ba da wannan hukunci daidai da hurumi na sashe na 36, akwai sashe na 230 zuwa na 304 na doka na tsarin mulkin Najeriya wanda ya ba da daman matakai na ɗaukaka ƙara. To wannan ita ce magariyar tuƙewa a sabuwar dokar zaɓe da ake da ita. A zaɓuɓɓuka wanda ya shafi 'yan majalisar dattawa da 'yan majalisar wakilai da zaɓen gwamna da 'yan majalisar jiha, dukkansu wannan ana fara shari'a ne a matakin wato tribunal, wato kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen harkokin zaɓe. Daga nan in mutum bai yi daidai ba, to inda kake iya ɗaukaka ƙara kawai kotun ɗaukaka ƙara. Zaɓen shugaban ƙasa shine kawai ake fara daga kotun ɗaukaka ƙara a kuma ƙare shi a kotun Allah ya isa, wato ta Supreme Court. Shi wannan tsarin shi kenan. Saboda haka a yanzu kotu ta riga ta yanke nata hukunci ta gama a cikin wata ɗaya. Ina so wata ɗaya akan ba da ita hukumar zaɓe za ta shirya wannan zaɓen ciro, zaɓen ciko, zaɓen maimaitawa kai a ƙananan hukumomin Maradun da Birnin Magaji da kuma Bukkuyum. Idan aka shirya wannan, to sai a sake ƙirgawa. A yanzu babu wanda yake halastaccen gwamna, sai an sake ƙirgawa ne aka yi lissafi, sannan sai a tantance wanda ya fi rinjayen ƙuri'u. Daga nan sai a ce to shine halastaccen gwamna a daidai da wannan hukunci na kotu. Kuma shi gwamna wanda yake kan kujera a tsarin da ake, to shine zai ci gaba da zama kan kujera har a sake wannan zaɓe. Idan aka zaɓa aka gama, to sannan ne ake. Saboda haka ina addu'a na cewa 'yan siyasa da abin ya shafa to su ƙoƙari su riƙa girmama doka da oda. Hukumar zaɓe kuma ta jajirce ta tsaya ta yi amfani da matsayinta a riƙa yin abun da yake yayi daidai da tanaje-tanajen dokokin zaɓe da tanaje-tanajen tsarin mulki. Idan aka bi doka to sai a zauna lafiya. In aka bi tanaje-tanajen zaɓe to za ka ga duk ƙorafe-ƙorafe sun rage. Rashin bin tanaje-tanajen dokokin zaɓe da kuma ƙa'idoji da kuma dokokin ƙasa to shi ke sanyawa kana ganin yawan wannan abu. Idan ka ɗauki ƙasar Birtaniya misali, sama da shekara 100 So ɗaya ne aka taɓa kai ƙarar zaɓe a cikin shekara 100. To mu kuwa ka dubi yadda mu kuma muke. Kusan kowa in aka yi zaɓe zai ce bai yarda ba, sai ya tafi ya yi abun nan. To saboda haka jinjira ce dai demokradiyyar mu, jira mu gani kila can gaba za ta balage a riƙa samun ƙarancin irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe.
Ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen Maris Bello Matawalle ne ya sake ƙalubalantar hukuncin da ƙaramar kotun zaɓen jihar Zamfara ta yanke, wanda ta kori shari'arsa bisa hujjar cewa ya gaza gabatar da gamsassun hujjoji. Tsohon gwamna na Zamfara, wanda a yanzu yake riƙe da muƙamin ƙaramin ministan tsaro, yana neman wa'adin mulki na biyu ne bayan ƙarewar mulkinsa na tsawon shekara 4. Lukman Ahmad Abdullahi.